To fa, hukumar NNPC na shirin maka duk wani ɗan Najeriya a kotu, da haka kowa ya kwana cikin shiri. Musamman ma irin ku da ke zuwa online ku ce man kamfanin Dangote ya fi na NNPC araha da kuma ƙarko. Wanda ba sani ba, a halin yanzu faɗa ake tsakanin NNPC da kuma kamfanin Dangote. Ya ta kai ta kawo kamfanin Dangote suka ce so suke su rugurguza su karya farashin man fetur fa ya koma 890. To fa tambayar da kowa zai yi, me ya kawo haka? Duk wanda ke social media ya ga yadda 'yan Najeriya ke haɗa man kamfanin Dangote da kuma na NNPC fa. A inda suke cewa fa man kamfanin Dangote ya fi na NNPC ƙarko da daɗewa. Har da wanda suke zuwa siyo sababbin generators kamar yadda kuke. A yayin generator wannan ɓangaren aka sa masa kamfanin Dangote, ɗaya kuma aka sa masa na NNPC. A inda a ƙarshe man kamfanin NNPC ya minti 17, na Dangote ko ya minti 30 a sababbin generators. Shi gidan man MRS fa na man kamfanin Dangote yake sayarwa, yana da alaƙa da shi. Kamar da na yi mutane da yawa ne fa suke wannan haɗaka. Nan wanda ya garza ya je siyo man shi a NNPC da kuma MRS. A inda shi ma fa a ƙarshe ce fa na Dangote ya fi daɗewa. To wannan abu ne bata NNPC rai. A inda suka fitar da wasiƙa paragraph by paragraph. Suka ce NNPC refutes the false and misleading allegation made in a viral video circulating all which claims that NNPC fuel does not last. Anan kuma suka ce wannan videos ɗin fa ana yin sa domin a zubar wa, ko in ce a tarnish ne reputation NNPC, a zubar musu da mutunci. Anan kuma suka ce fa za su ɗauki legal action, mana su maka duk wanda ya ƙara cewa man su bai da ƙarko fa a kotu. To ko sai a ga Uncle Dangote ya ce fa zai karya farashin man fetur ya mai da shi 890. Ko ƙarshen duk abin da kake da, kada ka kuskura ka fito online ka ce fa man kamfanin Dangote ya fi na NNPC ƙarko da kuma daɗewa. Da ka kuskura ka faɗa haka fa, to fa hukumar NNPC za ta yi fushi da kai. Kuma kun ga dai me a nan wajen dai ko? Allah sa mu dace. Wannan shine asalin bidiyon, ɗaya daga cikin bidiyon da ya ce ku ce kamar ku gani ya fito ya tambaya zai je ya siyo fetur ɗin Dangote, ya je siyo generator sababbi ya ɓare sa a kwali domin ya gwada wannan experiment ɗin. Kamar ku gani, wannan dukansu dai Tiger ne. Sai kuma ya ranka ya tafi gidan man MRS ya je siyo fetur. Litar Dangote 800 925 ne, shi kuma litar NNPC da 945 ne, ya je biya. Sannan kun gani aka zuba masa sai a roba ma, kun gani 925 na Dangote kenan. Nan ma ya ƙara tafiya ya tafi NNPC ya je siyo, gashi nan kuna gani litar 945. Ya ranka ya taho gida. To gashi nan ya zo gida ko? To na ma wanci sai ya rage shi ya mai da c level ɗaya, saboda kamar ya ce ɗaya ya fi yawa. Sai kun san za a yi mix dole, sai aka yi mix, ya mix ɗin shi da iyaka quantity iri duka da murfi guda ɗaya cike, ya zuba shi ya mix, ya zuba ya zuba. To sai ya tayar, bara ku ji. Ya ma riga tara na NNPC ɗin.
Set a timer. And after 17
To game da kuke gani. Suna cikin tafiya. Bayan minti 17 na NNPC ya ɗauke.
Meanwhile, the generator using MRS fuel kept running for 30 minutes.
Shi kuma Na nan ɓangaren yana tafiya minti 30 da 'yan kai.
That's a 13 minutes difference.
Ya mutu a minti 30.
A big deal.
Wanda ba shi kaɗai bane, mutane da yawa fa sun je sun gwada, wasu ma a tsofaffin generators aka zo aka gwada man. Za ku kula wannan tsohon generator ya gwada nashi na NNPC ya yi minti 59, a yayin da na Dangote kuma ya yi awa 1 har da wajen mintuna 9, har da wajen sakwanni 9. A ƙarshe ya ƙara cewa na Dangote ya fi daɗewa. Kuma ba abin tambaya nan shine, wani sako za ku tura NNPC a halin yanzu? Ma haɗa comment section, Allah samu dace.